الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake sada mu cikin wannan shiri na sharhin Kitabut Tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu wannan karatu, ya buɗa zukatanmu, ya ba mu wato ikon fahimta. A wannan zama, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna akan inda malam ya ce: wattama'imu tanqasimu ila qismain. Ita laya ta kasu ne kashi biyu. Wato kar mu manta, muna bayani ne akan haɗarin shirka. Ita laya ta kasu kashi biyu. Kashi na farko ya ce: attama'imul mustamilatu ala alqur'ani wal adi'iyyati nabawiyya. Layu da suka ƙunshi karatun Alƙur'ani mai girma ko kuma waɗansu addu'o'i daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya buga misali kamar mutumin da zai ɗauki Alƙur'ani mai girma baki ɗansa ya rataya a wuyansa, ko mutumin da zai ɗauki Suratu Yasin, Suratul Waqi'a ko Suratu Al-Mulk, sai ya rataye wannan surar a wuyansa, ko mutumin da zai ɗauki Ayatul Kursi kawai sai ya rataya a wuyansa. Malam ya ce: wa hadha an-naw'u la yajuzu li thalathati asbabin. Wannan nau'i na laya bai halalta ba, bai kamata ba, domin abubuwa guda uku. Abu na farko, hadithan da suka zo baki ɗaya, nusus ɗin da suka zo na shari'a, sun zo ne su yi hani baki ɗaya, sawa'un daga Ƙur'ani ne ko daga sunna ne ko daga kulumboto ne. Dalili na biyu ya ce toshe kafa, saddu zari'a, saboda kai ya kai mutum ga dogaro da wani abu ba Allah ba. Dalili na uku, ta yi mutum ya wulaƙanta Alƙur'anin da ya rataye a wuyansa ko surar da ya rataya, ko da shiga bayan gida, ko ya kwanta a kai, ko ya wani abu da sauransu. Domin waɗannan dalilai, da yawa daga malaman sunna suka tafi akan cewa ruqiyya ko kuma tamima, layar da aka yi daga Alkur'ani ko daga wata sura daga Alkur'ani ko wata aya, bai kamata mutum ya rataya ba. Sai ya ce: alƙismu thani, kashi na biyu na layu, at-tamamu allati bi ghairi alqur'ani wal adiyyati nabawiyya. Layu da aka sana'anta su daga wani abu daban, ba daga Ƙur'ani ba, ba da hadisan ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ana neman taimakon wani ne ba Allah ba, kamar da yake neman taimakon mala'iku ko taimakon annabawa su cece shi daga wata damuwa. To ya ce shi wannan shirka ne kai tsaye kuma haramun, saboda haka, saboda babu mai yaye damuwa sai Allah. Wannan shine abin nufi cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Da ruqiyya irin ta jahiliya, da rataya layu, da kulumboto da ake yi domin haɗa namiji da mace ko raba su, ya ce wannan shirka ne. Hadith ya zo daga Abdullahi ibn Hakim radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ta'allaka shay'an wukila ilai. Duk mutumin da ya ratayu da wani abu, ya dogara da wani abu da nufin abin ya jawo masa amfani ko ya kare masa wata masifa, wukila ilaihi, sai a bar shi da wannan abin. Allah sai ya barka da dabararka da layunka.
Su nema maka duk abin da kake so kuma su kare ka daga duk abin da baka so. Hadisi da cikin Musnad Ahmad da Sunan Tirmidhi. Malam ya ce wa ta'alluqu yakunu bil qalbi wa yakunu bil fi'li. Ratayuwa da wani abu yana kasancewa da zuciya da kuma aiki. Mutum zai iya ratayuwa da wani abu da zuciyarsa ko kuma da aikinsa. Kuma zai yiwu ratayuwa ta kasance da zuciya da aiki baki ɗaya lokaci guda. To duk mutumin da ya ratayu da wani abu daban, yana neman kariya daga gare shi, yana neman amfani daga gare shi, to sai Allah ya bar shi da wannan abu. Duk bukatunsa sai Allah ya bar shi da wannan abu, ya biya masa bukatunsa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ƙarfafa dogaro da shi, ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda zai dogara da Allah, Allah ya wadace shi. Alaysa Allahu bikafin abda? Shin Allah bai ishi bawansa ba? Sai malam ya ce wa aqsamu ta'alluqi bi ghairi Allah tanqasimu ila qismaini. Kashe-kashen ratayuwa da Allah ya kasu kashi biyu. Kashi na farko, ma yunafi tauhid, abin da yake karo da tauhidi, abin da yake kore tauhidi. Shine ka ratayu da wani abin da kwata-kwata bai da tasiri, ka dogara da shi dogaro na baki ɗaya. Kamar bayan Allah da suke dogaro da mamata cikin kaburburansu. A duk lokacin da wata masifa ta auka masa, sai ya kira wani matacce a cikin kabarinsa. To wannan babu shakka shirka ne babba, kuma mai fitar da mutum daga addinin musulunci. Kana cikin jirgi, jirgi ya fara tangal-tangal zai faɗo daga sama, kawai sai ka ce ya shehina wane ya cece ka daga cikin jirgin. Wannan shirka ne, kuma mutum zai fita daga musulunci. Kashi na biyu, ma yunafi kamala tauhid alwajib. Shi bai kore tauhidi, bai karo da tauhidi kai tsaye, amma yana rage kamalar tauhidi. Wannan shine ka dogara da wani sababi ingantacce, an ya'tamida al-insanu ala sababin sahih, wani sababi ingantacce. Kamar misali, wanda yake ciwon kai ai zai sha Panadol. Panadol ba haramun ba ne, amma kuma idan ka dogara da wannan Panadol, kana ganin babu abin da zai kauma da ciwon kai sai Panadol. Allah madaukin sarki bai da wani tasiri wajen kawo maka da ciwon kai sai Panadol ɗin nan. To wannan yana rage ƙarfin tauhidi, domin Panadol sababi ne, wasila ce, kuma Allah ne ya umarce ka kai amfani da wannan wasila. Amma ainihin mai ba da waraka shine Allah. Allah in ya ga dama babu Panadol zai baka waraka, in ya ga dama da Panadol zai baka waraka. Malam ya ce wa qad ba'atha Allahu nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam li yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Allah madaukin sarki ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin fidda mutane daga dufai zuwa hasken musulunci, daga kawar da mutane daga bautan wani Allah zuwa bautan Allah shi kadai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauƙi nauyin da yake kansa. Babu wani alkhairi face sai da ya nuna mana, babu wani sharri face sai da ya gargaɗe mu akai. Hadith ya inganta cikin Musnad Ahmad, hadithin Ruwaifi'a yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, ya Ruwaifi'a, ya kai Ruwaifi'a, la'alla alhayata satatulu bika, watakila za ka samu tsawon rai a rayuwa. Fa akhbirin nasa anna man fa akhbirin nasa anna man aqada lihiyatahu aw taqallada witran aw istanja bi raji'i dabatin aw azmin Fa inna Muhammadan bari'a minhu. Ka ce da mutane, duk mutumin da ya ɗaɗɗaure gemunsa, duk mutumin da ya rataya wani abu wanda yake dogaro da shi, duk mutumin da ya yi tsarki da busasshen kashi na dabba ko kuma ƙashi, ka gaya mishi cewa lallai shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare shi. Malam yake bayyana wannan abu cewa aqdul lihya wa aqdul lihyati ahaduhuma. Yace abin da ake nufi da ɗaɗɗaure gemu, ya ce abin da ake nufi da shi ma kanu yaf'alunahu fil harbi, abin da suka kasance suna yi a jahiliya na yaƙi, ya'qiduna lihahum, suna ɗaɗɗaure wato ainihin gashinsu ko kuma gemunsu. Wa zalika min zayyil a'ajimi yaftulunaha wa ya'qidunaha takabburan wa ajaban wa ujban. Wato iya daga cikin ɗabi'u irin na ajamawa, suna yi ne domin girman kai, don fayyace kansu kawunansu daga sauran mutane, don fifita kawunansu daga sauran mutane. Ya ce na biyu, wal ukhra mu'alajatu ash-sha'ri liyata'aqqad wa yataja'ad tashabbuhan bin nisa wa hadha amrun Muharram. Ya ce na biyu shine koyi da mata, yadda mata suke sarrafa gashinsu, suke yin kitso daban-daban, to sai namiji shi ma ya zo yana wa gemunsa kitso daban-daban domin koyi da mata. Ya ce to wannan haramun ne. Akwai waɗanda suke yi da gashin bakinsu, shi ma haramun ne. Kaga gefe-gefen gashin baki guda biyu an ɗaɗɗaure shi an ja shi, tashabbuhan bil a'ajib, shi ma haramun ne. Kamar yadda kuma barin gashin bakin saɓawa sunna ne na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, domin hadithi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhfu shawarib wa'fu liha, ku rage gashin baki sannan kuma ku bar gemu baki ɗaya. Gemu ba a taɓa shi, gashin baki kuma ba a aske shi tatas, rage shi ake yi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya kasance idan mutum ya aske gashin bakinsa tatas kwalkwal, to yakan ladabtar da shi. Abu na biyu shine ja'alul witri qiladatan fi unuqihi aw unuqi dabbatihi, mutum ya rataya wani abu a wuyansa ko wuyan dabbarsa da aƙidar cewa nan abin zai iya tunkuɗe masa kamban baka ko zai iya tunkuɗe masa abubuwan kyama, ya ce wannan shirka ne. Abu na uku shine tsarki da kashin dabba ko kuma da ainihin ƙashi, shi ma haramun ne, domin ƙashi abinci 'yan uwanmu ne aljanu. Ƙashi da muke gani wanda ba ma iya tonawa, shi aljanu in ya sa a bakinsa yadda ka san shinkafa yake ke tona shi. Kuma wannan ni na gan shi zahiri, mutum ne wanda yake akwai aljanu tare da shi, an masa ruƙiyya sai aljanu suka bijiro. Da aka bashi ƙashi, ya ga ƙashi ya ce a bashi, ana bashi, yana sa a bakinsa yadda ka san ya lashi zuma, kawai sai haɗe shi. Sai muka tabbatar cewa ba shi mara lafiyan ne yake cin wannan ƙashin ba, da shi a matsayinsa na mutum bai isa ci ba, amma aljanin da yake tare da shi ke cin wannan ƙashin. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya sahabansa cewa kar mutum ya kuskura idan ya je kan juji ko in da zai biya bukatarsa, in ya samu ƙashi ya yi tsarki da ƙashin, domin abincin 'yan uwanmu ne, kar ka lalata shi. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne ya zama kai abin da kayar shine abincin wani, abin da ba abinci ba ne a gurinka shine abincin wani. Ai mu ma akwai abin da yake ba abinci ba ne a gurin wani kuma abinci ne a gurinmu.
Yanzu zuma da ake lasa ake jin daɗinsa, ruwan zuma da yake magani, har ma ya zo cikin Alkur'ani mai girma, har ma ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin wannan darasin mun yi bayani. Sharbatu asal aw sharbatun min asal. Kuma mun san cewa ruwan zuma ɗin nan shine kashin kuɗan zuma, ƙudan zuma. Shi a gurinsa kashi ne, yayi kashinsa ya gama. Kai kuma a gurinka ka zo babu abin da ya kai shi daɗi. Shi a gurinsa ba abinci ba ne, amma kai a gurinka abinci ne. To haka Allah ya rayuwar duniya. Mahallu shahid cikin wannan hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga duk mutumin da ya rataya wani abu yana aƙi, yana itikadi cewar wannan abin zai kare shi daga kamban baka ko abubuwan kyama. Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin tabi'ai almajiran Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, yana cewa man qata'a tamimatan min insanin kana ka'illi raqabati. Duk mutumin da ya ga wani da laya a wuyansa, ya yi ƙarfin zuciya don yana da sulta, kawai sai ya yanke wani abin ya yar, to za a ba shi lada kwatankwacin mutumin da ya ‘yanta bawa ko kuyanga. Ibrahimun Nakhai, shi ma ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yana cewa kanu yakrahuna ay ashabu Abdullahi ibn Mas'ud at-tama'ima kullaha min al-Qur'ani wa ghayr al-Qur'an. Yace almajiran Abdullahi ibn Mas'ud, babban sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna karhanta laya, sawa'un daga Qur'ani ne ko ba daga Qur'ani ba, kuma suna cewa shirka ne. Saboda haka magabata baki ɗaya, idan muka bi tarihin su, za mu tarar cewa yawanci suna ƙyamar laya ko kuma duk abin da zai sarrafa wato dogaran musulmi zuwa daga Allah zuwa dogaro da wani abu daban. Sai sabon babi. Malam ya ce, babun man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima. Babin mutumin da yake neman albarkacin itace, albarkacin bishiya, aw hajarin ko kuma dutse, wa nahwihima da makamantansu. Allah madaukin sarki ya zargi mushrikai masu bautatawa gumakansu, masu girmama gumakansu. Allah ya ce, afara'aytumul Lata wal Uzza, shin kun ga gunkin Lata da gunkin Uzza? Wa Manata thalithata al-ukhra, da wani gunkin na uku wanda ake kiransa Manata. Can ƙarshe sai Allah madaukin sarki ya ce, in hiya, wa'annan gumaka ɗin, illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum, sunaye ne kawai wanda kuka raɗa da ku da iyaye da kakanni, ma anzalallahu biha min sultan, Allah madaukin sarki bai saukar da wata hujja a kansu ba. Allah ya ce, in yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba face kokwanto, wa ma tahwal anfus, da abin da rayuka ke sha'awa. Da saboda haka ba a neman albarkacin gunki. Wannan shine munasabar da wannan babi. Yawancin gumaka akan yi su ne, akan kera su ne daga katako ko daga ice, ko kuma a sana'anta su da taɓo ko daga dutse. Batun mutum ya zo yana girmama su, yana baiwa dutse girma, yana neman albarkan dutse, albarkan katako, wannan wauta ce a birnin masu hankali. Saboda haka waɗannan abubuwa baki ɗaya ba a neman albarkacinsu. Malam ya ce, wayan qasimu tabarruku ila qismai. Shi neman albarka ya kasu kashi biyu. Al'awwal, tabarrukun mashru'un Na farko shine tabarrukin da aka shar'anta. Wa huwa iltimasul barakati min shay'in ulima bi shar'i annahu mubarak. Shine neman albarkacin abin da aka sani a shar'ance cewar abu ne mai albarka. Shari'a ce ta ce mai albarka. Ka shurbi ma'i Zamzam, kamar mutum ya sha ruwan Zamzam ya nemi tabarruki. Wannan shari'a ta yarda da haka, hadithi cikin Bukhari. Mutum ya sha ruwan Zamzam domin neman waraka, hadithi na cikin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaha mubarakatun innaha ta'amu tu'min. Lallai ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka, kuma abinci ne ga mai bukatan abinci. Inda za ka sha ruwan Zamzam akan yunwa sai ka ga ka ƙoshi, ka samu biyan buƙata. A wata riwaya ta Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa zamzamu ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Shi ruwan Zamzam abinci ne ga mai neman abinci, kuma waraka ne ga mai rashin lafiya. Wannan shine kashi na farko na neman tabarruki. Kashi na biyu shine tabarrukin da aka hana, at-tabarrukul mamnu'a. Shine neman albarka daga abin da shari'a bata ce yana da albarka ba. Kamar mutum ya yi itikadi cewa wata bishiya tana ba da albarka, ko wani dutse yana ba da albarka, ko kabarin wani mutum nagari yana ba da albarka, sai ka je kana neman albarka daga gare su. Wannan shirka ne babba. Wannan shirka ne babba. Ko wani ƙato ya zo a ce maka shi shehi ne, ya wanke hannunsa, ya gama cin abinci, ya wanke hannunsa cikin kwano da sabulu, ka zo ka shanye. Wallahi ka sha ƙazanta. Ko wani shehi ya tofa kakinsa, kawai ka tire ka shafa, wallahi ka shafa abin kyama. Idan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wannan an samu nassosi da suka yi bayani akai. Ai an samu sahabin da ya shanye jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rabawa suke yi. In yi aski raba mu a mutane yake, suna neman tabarruki da shi. Gumin jikinsa matsewa ake yi daga cikin tufafinsa ana shafawa yara domin samun albarka. Duk abin da ya fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, banda ƙazantarsa, don wannan babu nasi a kai, dukkan su baki ɗaya albarka ne. Kai hatta kaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi kaki tarewa ake ana shafa kamar Vaseline. Athar sun inganta akan haka. Idan yayi alola, ruwan da yake ɗiga ba sa bari ya zuba a ƙasa, tarewa suke suna shafawa, wasu ma suna shanyewa domin neman tubarruki. Kuma duk wannan baki ɗaya akwai nasi, akwai athar sahiha akai. To yau sai wani ƙato ya zo ya zauna, kawai sai ya wanke kafansa a wani abu ya yi alwala, kawai sai ka ɗauka ka shanye ko ka ɗauka kana shafawa, wallahi ka sha ƙazanta. Ta saboda haka duk abin da wani nassi sahihi bai tabbatar cewar yana da albarka ba, to idan mutum ya je yana neman albarka daga wannan abin, to babu shakka ya yi shirka. A nan za mu dakata da karatun yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. Wa sallallahu ala nabiyyil karimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil.